Sallallahu ala nabiyil karim wa bada, assalamu alaikum. Ni sunana Abubakar Aliyu Mai Kuɗi. Ni ne sarkin kasuwar Mararraba da kewaye baki ɗaya, Karu Local Government, Nasarawa State.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa.
To, a taƙaice tarihin kafuwar wannan kasuwa, da muna can wani guri wanda ake cewa Ta'al Estate, opposite Medical Center, wancan inda kuka wuto kenan. Already dama mun riga mun sai wannan wuri kamar shekara nawa kenan yanzu, shekara ta 11 kenan. Muna da wannan guri already, mun saye shi. Wancan guri kuma sai Allah ya saukar mana da ibtila'i na gobara. Wannan lokaci sai muka nemi, muna ta ƙoƙarin ya za mu yi wannan kasuwar mu ga cewa dama mun fara aiki a hankali, muna ɗan samun taro da kwabo da muke ɗan samu na revenue, saboda muna da ingantaccen shugaba, shine Honorable Baba Ali, ɗan majalisa mai wakiltar Keffi ta Yamma, jihar Nasarawa. Shine overall chairman na wannan kasuwa. Alhamdulillah, mutum ne adali wanda yake naira baya ci. Duk abin da aka samu a kasuwan nan sai dai a yi aiki da shi a ga an samu ci gaba. Duk da taro da kwabo da rance a hankali mukan bi a hankali har mu samu mu biya, muka dinga gina wannan kasuwa har Allah Ubangiji ya kai ta haka. Wannan kasuwa yau tana da shekara 9 da wajen 'yan watanni kaɗan. Tunda ina ga wannan kasuwa an kafa ta, mun tare nan ainihin 2016 muka tare wannan kasuwa. A hankali a hankali, wasu guraren da bamu gina ba muna ɗan samun revenue, a hankali muna yi muna ginawa, yau ga inda kasuwar nan ta kai. Wanda duk ƙasar nan idan ka je ka ga kasuwa dai ta gwari irin wannan, to ina ga yana da wahala ƙwarai da gaske. In mutum ya zo sai ya ga kamar cewa gwamnati ce ma ta gina wannan kasuwa. A'a, ba gwamnati ba ce. Gwamnati dai gaskiya ta taimake mu, ta yi mana C of O, duk ta yi mana abin da ya kamata ta yi mana domin mu zauna lafiya. Gaskiya muna godiya ga tsohon gwamna Almakura, wanda shi ne mana wannan ƙoƙari, ya yi mana certificate da komai na wannan kasuwa. Amma gaskiyar magana, taro da kwabo shi ne ya gina wannan kasuwa. Sakamakon kyakkyawan shugabanci da muke da shi a wannan kasuwa. Wannan kasuwa tana da ɓangarori daban-daban. Nan inda muke da ku, kuna ɓangaren albasa kenan, wanda ya kuma ni ne chairman na albasa na nan Karu Local Government. Kuma ni ne advisor, national advisor na albasa na Najeriya gaba ɗaya, wanda shugabana yana Sokoto, amma headquarter mu na nan cikin Abuja. To a ɓangaren albasa nan, haɗe da tumatir, tattasai, tarugu, kuɓewa, dankalin Hausa, duk gashi a wannan guri muna tare da shi, muna nan haɗe da albasa. Sannan akwai ɓangaren masu lemo da ainihin kankana, su ma ga ɓangaren su can. Akwai ɓangaren 'yan dankalin Turawa, su ma suna da nasu shugabanci, duk suna nan. Akwai ɓangaren 'yan cucumber, carrot, su ma suna da nasu shugabanci, suna da nasu chairman, su ma ga nasu ɓangare can. Sannan akwai ɓangaren doya, su ma suna da nasu chairman, ga ɓangaren su can, su ma kowa na da nasa ɓangare a wannan guri. Amma alhamdulillah, shi wannan shugaba namu Baba Ali shine overall chairman na kasuwar baki ɗaya, amma kowanne ɓangare yana cin gashin kansa ne. Wannan shine.
To ranka ya daɗe, wane irin ci gaba kuke bayarwa a matsayin a hukumance?
Kamar ni kenan?
Eh.
Alhamdulillah, akwai ci gaba wanda nake bayarwa, dan ni ne kuma bayan chairman na albasa, ni ne trustee chairman na kasuwar, wannan kasuwar baki ɗaya. Sannan kuma ɓangare na na albasa, a halin da ake ciki yanzu, ina ga tafiya ta yi nisa, wanda yake muna ƙoƙari yanzu mu ga jihar Nasarawa ana noma albasa kamar yadda ake noma ta a sauran jihohin Najeriya. Wanda yake kwanan nan ina ga an yi training ɗin mutane wajen mutum 300 a nan Karu Local Government na ɓangaren noma kenan, waɗanda za su iya noma albasa a sarrafa ta. Ina ga last month muka yi wannan program, an yi training mutane kimanin mutum 319, insha Allah. So wannan kuma duk ƙoƙarin da na yi ne, wanda yake da a yanzu haka ina ganin Da farko ma akwai ciyamomi na North Central wanda yake an rantsar da su a nan jihar Nasarawa, wanda da a jihar Neja za a yi ne ƙoƙari na ce a kawo saboda nan ne center. Alhamdulillah, kuma aka zo, mai girma Sarkin Lafiya ya karɓi mu hannu biyu biyu, ya haɗa mu da gwamna, gwamna kuma ya taimaka mana. Alhamdulillah, duk an yi abin da ya kamata kuma na tafiya. Insha Allahu yanzu nan da shekara 1, 2, 3, in Allah ya yarda, yadda ake noma albasa a kowace jihar, Allah da mu ma jihar Nasarawa za a noma, don muna da manoma, muna da guraren noma wanda za a dinga noma ana kai ta sauran jihohi kamar yadda sauran jihohi suke yi.
Ranka ya daɗe, ko me yake kawo muku koma baya?
Ɓangaren albasa kenan?
Eh, da ma ƙungiya.
Gaskiyar magana, abin da ke kawo mana koma baya, musamman wannan shekara, akwai wani iri da ake ce masa sola wanda aka shigo da shi daga wata ƙasa. Ina ga sati 2 zuwa 3 da ya wuce, shi shugaban mu president na albasa, an yi taro wanda yake an yi kiyasin an rasa biliyoyin kuɗi saboda wannan irin ba ta ƙwaya. Za ka ga albasa ta miƙe, ta yi ganye lafiya lau, amma ƙasanta babu ƙwaya. Gaskiyar magana, wannan shekara ba dan wannan asara da aka yi ba, gaskiyar magana da sai an yi mamakin albasa, tunda albasar mu dama ta Najeriya ana kai ta duk ƙasashen Afirka nan, Cameroon, Chad, Niger, Cote d'Ivoire, Ghana duka. So amma wannan irin ya zaza mutane sun yi, akwai wanda zaki ji na complain ya yi asarar miliyan 10, miliyan 20, 30, 40, wanda sun yi ta kuma bata yi ba.
Ranka ya daɗe, na gaba, wani shawara kake da shi ga 'yan kasuwa, ga manoma, 'yan kasuwa sai da albasa da masu kansu manoma?
To, shawarar da nake so in bayar shine duk mutumin da zai sai iri ya tabbatar ya sai iri mai kyau. Kada a kuma yin abin da aka yi na shekarar da ta wuce. Mutum ya tsaya ya tabbatar da ya sami ingantaccen iri ya saya, saboda irin asarar da muka yi baya. Kuma kira a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, a kowane lokaci na samu dama ina irin wannan kira cewa 'yan kasuwa su sassauta. Babbar riba ba ita ce ke sa albarka a cikin dukiya ba. Idan ka sawwaƙa ka ci ƙaramar riba, sai ka ga Allah ya sanya maka albarka. Ba a so a rinƙa takura mutane. Idan kika duba yanayi na kasuwanci yanzu, tunda ba mu da abin da ake ce control price a ƙasar nan, kowa abin da ya ga dama shi yake. To amma kai in ka ji tsoron Allah, ka yi tsakaninka da Allah, ka tausaya, Allah ya sani. Sai ka ga Allah ya sanya maka albarka a kasuwancinka, kowane ɓangare na kasuwanci. Amma in ka rufe ido ka ce kai sai ka linka ka ci doguwar riba, ba nan albarka take ba, Allah shi ke sa albarka. Saboda haka ina kira da 'yan kasuwa don Allah su yi haƙuri, don mafi akasarin tsada da ake samu a ƙasar nan, 'yan kasuwa suna ba da gudunmawa a cikinta. Ya kamata su yi haƙuri a sassauta ɗan abin da ka samu, kai fata Allah ya sa maka albarka, sai ka kasuwancinka ya ci gaba, ya bunƙasa ƙwarai da gaske. Shawarar nake ba 'yan kasuwa kenan, ba iyaka albasa ba, duk 'yan kasuwa na ainihin jihar Nasarawa.
Me za ka ce game da wace irin gudunmawa kake ganin wannan kasuwa take bayarwa ga jihar Nasarawa kuma?
To, wannan kasuwa ta ainihin Orange Market, gaskiya a yanzu in dai kasuwa ce ta gwari ta sai da kayan gona, a Nasarawa State babu irinta, ko in ce a zagayen Abuja ma gaba ɗaya babu irinta. In ka duba, kasuwa ce wacce tana da ɓangare, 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 kuma kowane ɓangare na da ƙarfi. Saboda haka kake ganin mutane suna zuwa daga nesa nan, muna lodi zuwa kudu, Enugu, ina ne, duk ana loda kaya daga nan zuwa can. Saboda haka tana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, kuma kullum ƙara ci gaba take yi. In ka duba da kasuwa za ka ga fili, amma yanzu gashi nan kana ga ko ina gashi nan a cike take. Saboda haka nan cikin Abuja nan ne gurin cefanensu. Saboda duk abin za ka je ka saya a wani guri na abin da ya shafi kayan gwari, to in ka zo nan, tunda nan depot ne, wuri ne wanda ake sauke motocin kayan, in ka zo nan za ka samu arha fiye da duk inda za ka je ka saya. Wannan shine gudunmawar take bawa, wannan shine gaskiyar magana. Al'umma suna matuƙar yabawa da irin sauƙin da suke samu, musamman sauƙin da suke samu in sun zo cefane, da kuma masu zuwa su saya su ɗauka su je su sayar a wasu gurare. Duk nan daga nan ake saya ana tafiya da shi.
To ku shugabanni, wani irin gudunmawa kuke ba wa al'umma cikin wannan kasuwa da ma matasan da suke wannan yanki?
Alhamdulillahi, matasan da suke nan a cikin kasuwan nan na Orange Market yanzu in ka duba ba mu da irin zaune gari banza ɗin nan, saboda masu tura baro da masu kashi duk ga su nan POS, duk abin da ka sani matasa za ka ga su cike da kasuwan nan, kowa na walwala.
Yana yin sana'a ya dogara da kansa, kuma dama abin da ya kamata kenan. Kuma wannan tarbiyya ce ta shugabanni, musamman shugabanmu Honorable Baba Ali, Allah ya saka masa da alkhairi. A kowane lokaci za ka ga ina kira ga matasa, kowa ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya kama kasuwanci, ya dogara da kansa, ba ya dogara da gwamnati ba. To wannan gaskiyar magana, shugabanni sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Duk inda ka je a ɓangaren shugabannin kasuwan nan na kowane ɓangare, za ka samu suna zaune natse, babu wata fitina, ana zaune lafiya da kowa, ana kasuwanci. Kuma kullum matasa ƙara shigowa suke. Dan abin da zai baka mamaki, za ka ga yaro matashi ya gagara ma ƙila a can gaban iyayensa, ya zama lalatacce, yana irin tara gashi na yana iskanci. Amma in ya zo nan, mu muna da tsari, sai mu kama ka mu je da kuɗinka ka biya a aske maka wannan gashin, mu gaya maka kuma gobe kar mu ganka da shi. To za ka ga kasuwar tana da tsari, kowa ya natsu yana abin da ya kamata, ba fitina ko kaɗan. Wannan shi ne.
To kamar ɓangaren ci gaba, irin abubuwan zamani, me kake ganin ya ɗan kawo muku koma baya a wannan kasuwa da kuke so a ƙara muku?
To, ka san gwamnati sai a hankali, musamman muna da gurin da muka saya. Da muna zuba shara can bakin rafi, mutanen anguwa suka yi complain cewa hayaƙi na damun su, har abu ya kai ga hukumar shara ta wannan local government, sai suka ba mu shawara cewa to ya kamata mu nemi fili. Muka je can yamma da kasuwa, muka haɗa kuɗi muka sai fili. Gwamna ya yi alkawarin kamar yadda ya yi a sauran gurare, don ka duba masaƙai ina ne, duk ga gurin da ake gwamnati ke zuwa tana kwashe sharar in aka tara. To amma har zuwa yanzu mu muna ta bin gwamnati, gaskiyar magana har yanzu gwamnati ana ce za a yi, za a yi, za a yi, za a yi, wajen shekara 2 kenan, amma har yanzu fa abin ya gagara. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, don mun san shi adali ne wanda yana sauraron kukan talakawa, don girman Allah ya zo ya mana wannan gurin da za mu dinga in an tara shara a dinga kwashe ta. Don ka san sharar gwari ba kowace irin shara ba ce, su kabeji da sauransu, wani ma an sa za ka ji na yin ɗoyi, yana wari, na damun mutane. Amma ka ce akwai guri wanda ke gwamnati ta gyara, kamar inganta gurin yadda an kai shara motocin gwamnati su dinga kwashewa suna zuwa suna zubarwa. To wannan shi zai tsaftace waɗannan gurare. Wanda muna kira ga mai girma gwamna, don girman Allah ya taimaka ya mana wannan aiki, ya tausaya mana.
Ranka ya daɗe, wane baya kake so ka bari wanda ko bayan baka za a riƙa tunawa?
Bayan da nake so in bari, insha Allahu, irin wanda muke kai yanzu ne. Dan irin wannan dashen da muka yi, ko in ce irin wannan training da muka ba matasa, ba ma na cikin kasuwan nan ba, har na yankin nan gaba ɗaya. Alhamdulillahi, fatanmu in Allah ya yarda, in dai sun tsaya kamar yadda mu muka ɗora su, to insha Allahu za a samu ci gaba ƙwarai a jihar nan da sauran ƙasa baki ɗaya in Allah ya yarda. Saboda mun nuna musu zalunci ba kyau, kowa ya tsaya ya nemi halak ɗinsa, kuma duk wanda ya tsaya insha Allah, Allah zai ba shi, kuma suna gani. Wannan shi ne.
To a ƙarshe, fatan alkhairi ga al'umma da kake jagoranta.
To alhamdulillah, ina fatan alkhairi ga dukkan al'umman wannan kasuwa tamu ta Orange Market da kuma Karu Local Government, sannan kuma da jihar Nasarawa baki ɗaya, jiha mai albarka, sannan da Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ne.
Mun gode.
To, ba.